نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، farko muna ma Allah godiya, Ubangiji na mai Ubangijin kowa, mai kowa kuma mai komai. Ubangiji da wanda ya kaddara komowar mu kuma a wanga tasha mai albarka, tasha wanda aka gina ta domin amfanar da al'umma. Allah ya sa al'umma su yi amfani da wanga tasha, kuma Allah ya kara albarka ciki, masu hidima ciki, Ubangijinmu Allah ya taimaka musu. Muna kuma salati zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzonmu kenan kuma masoyinmu kenan kuma mai cetonmu kenan a ranar tashi alkiyama. Tsira da amincin Allah ya tabbata a kansa da iyalan gidansa da sahabansa da dukan waɗanda za su zo su bi tafarkinsa a ranar tashi alkiyama. Allah ya sa muna cikinsu. Yau dai zantutukanmu nan ya taso kan game da batun layyanmu, domin tun sakaran jiya muka ga farkon watan Zulhijj. Me aka nuna ma al'umma ko musulmi in ya ga farkon watan Zulhijj, tun marancen Zulhijj, kamin garin Allah ya waye mu ga ranar Zulhijj, me aka wajabta mana ko me ake so da mu mu yi? Bayan na yi zartutuka da dama game da batun alazai, game da batun hajji, na nuna yanda mai zuwa hajji yana kamar za shi kabari ne. Na nuna kamar ya kamata Alhaji da niyyar shi mai kyau da shi zai samu sakayya. Kai ya wanta wani fa wanda Allah baya so, ko ya tafi wurin ya je yi abin da bai dace ba. Har muka zo muka nuna haji nawa ne, muka ce uku ne, muka bambanta. Har muka nuna wanda aka zaban mana mu yi. Har muka zo muka kai mu je mu kai Mina, mu je mu kai Arafa, me ake so da mu, mun tun gabatar da waɗannan zartuttuka. To ya kai ƙarshe inda Alhaji ya kamata inda ya yana kansa, domin inda tamattu ya yi dole adhiya na kansa. Ya je ya fito daga Arafa ya zo Muzdalifa ya kwana wurin, zai magariba da lishen shi. Idan ya tashi wurin waye gari da safe bayan salatul fajr, sai ya kama hanya zuwa ga Mina wurin jifi, domin yadda aka shar'anta kenan kuma yadda aka shirya kenan. Ya je ya yi jifinsa kamar da muka faɗi wancan mako, sannan ya zo ya yi layyansa, ko ya je ya yi tawafin ifadan shi, ya komo ya yi layya, duka dai bai bata ba, sannan ya yi tahlil. So ga mu mazaunin gida da ba mu tafi haji ba, kuma an ce haji ko kana gida za ka iya ka zamo hajiya, za ka iya ka zamo Alhaji, domin kamar da aka ce muka gan farkon ranar Zulhijja, mu kabbara ma Allah, mu girmama Allah, mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so uku, mu ce la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tun farkon ranar ana son ga mu masu zaman gida mu kisa kanmu, mu mutunta kanmu, mu san wani shekara, wani munasaba, wani occasion ya zo muna da za mu ga kamar Allah ne ya ba mu domin ya ba mu wani abin alkhairi da muke ƙauna. Shi yasa tun farkon ranar riganganto ne ya kamata musulmai maza da mata, yara da manya, mu gano kamar wani munasaba ya zo ya iske mu, wani occasion ya zo ya iske mu na neman lada, kamar wani occasion da ya wuce Munasaban da ya wuce na Ramadan muka yi ta riganganto, ga azumi ciki, ga sadakoki ciki, ga Lailatul Qadr ciki, ga tarawih ciki. Muka yi ƙoƙari, kowa ya yi nasa ƙoƙari ya idar da wannan bautan da Ubangiji ya wajabta mana. Har muna kauna kama an yafe muna, inda kujerunmu na cikin gidan wuta ne, to Allah ya mai da kujerun cikin aljanna. Muna ta kauna, muna roko, muna fata Ubangijinmu Allah ya yi mana haka nan. Kaunanmu kenan. Saboda musulmi ko mumini ya kamata da'iman kana kauna wa khaufan, kuma kana tsoro. Mun yi mun kare, muna gaya ma Allah ya karba mana wannan munasaba da an yafe mana cikin ikon Allah. Muna kauna haka nan an karbi ibadunmu, an karbi tubanmu, an kuma biyauta mu gabarin shiga wuta. Ga sabon munasaba, ga sabon occasion, ya kamata musulmi duka ya falka. Wallahi wani lokaci ne in haji ya kai, mu dai nufin ne mutum za shi haji ya kare. Mu mazaunin gida ba ruwanmu, muna ta shagala ne, in kasuwanci ne, in kasuwanci ne, in barci cikin dakunan mu ne, barci ne. Mu muna ga mu dai ba mu bai wajabta mana mu yi komi ba. To ga shi ana gaya mana yau, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa idan wannan shekarar watan nan ya saya na Zulhijja, ya mukabbara Allah. Yaruwata da kike ji na, mana, yayana, kanwana, yayana ta namiji, wasicinmu ne mu girmama kwanukan ga. Mu girmama kwanukan ga don Allah da kanshi ya girmama kwanukan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa shi ma ya girmama kwanukan ga. Har cikin aya Alkur'ani na faɗi muna, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr. Wa layalin ashr. Nan ne mahallin shahidina. Allah ya yi rantsuwa da lokacin alfajari, domin waɗannan lokaci, lokuta na lokuta ne masu amfani da wasu mu wasanni suke yi da shi. Da Allah ce wal fajr, Allah ya yi rantsuwa da lokacin alfajari, domin akwai wani muhimmin babban rabo cikin wannan lokaci. Kamin ka je ka idar da farillan sallanka na asuba, rakatayn alfajirin da ake kaya mana, ji Annabi Muhammad sallallahu, khairu min ad-dunya wa ma fiha. Shi yasa Allah ya yi rantsuwa da wannan lokaci. Ya zama na bauya ko bawa an same ka wannan lokaci kana ta zikiri, kana kira Allah bayan ka idar da kiyamun layli ka ko da raka biyu, ka samu wannan raka'atayn alfajr, wai khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ya fi abin da ke cikin duniya, ya fi duniya da abin da ke cikinta duka. She kuma gashi ana gaya miki, in kika gan kwanuka na Zulhijja, wai ki kabbara Allah. Yarwata, in baki san ba, gashi ana gaya miki, girmama Allah da ya halice ki, girmama Allah da ya samakar da ke na daga rashi, domin ki tuna jiya ba ki nan, sai kika zo kika ga kanki. Kuma ya kika ga kanki? Ta fuskan iyaye guda biyu suka rene ki. An haifi wasu mutuwa suka yi, ba su tashi ma sun ga kansu ba. Ga kinan kin rayu, shekara ya kuma kewayo miki, a takbir. Shekara ya kayo miki, domin wannan munasaban na every year ne, kowane shekara ne. Bisa wanda kin ga Zulhijja kuma karshen shekarunmu kenan. Ina masu takama da shekarun masihai? Wai New Year, kuma ba New Year mu kenan ba. Mu Muharram ne New Year mu. Amma idan waɗanga suka zo da shekarunsu, watannin shekarunsu ya ke ending, wurin mu muke ce wai New Year mu kenan. January she mu ce New Year. December mu mun ci, kuma mu musulmai ne. Musulma ko musulmi, ya sunanki ne? Ya sunanki? Kuma ina matsayinki? Shin kina nan da nan gane la ilaha ula wa la ilaha ula?
Ya kamata ki sai wuri ɗaya, ni musulma ne, ki yi takaman ke musulmai. Izan annan ko Christian suna cin nasu, ba namu bai. Mu muke da Zulhijja, Disamba muke na Zulhijja, gashi ya kai. Za a lakkafe, za a kulle files mu, a wuce da shi na shekaran ga. Shi yasa ya kamata mu kabbara Allah, kabbirullah, ku bar mu girmama Allah. Don me? Saboda ni'imomin da ya yi mana. Ubangiji ya mana ni'ima, ga ni'iman halitta, halitta kade, ga ji, ga gani, ga magana, ga tafiya. Abinda Allah ya baki, yar uwata, bai ba wani ba fa. Yasa ana gaya ma ni da ke, idan muka ga ranar Zulhijja farko, mun kabbara Allah. Shine ya ake takbir? Ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. To tun ranan nan ana son ki da zikiri da yawa, ana son ki da nasuwa, don zuwa kwana ɗaya zuwa har 10, to shekaran kin nan ya kusa karewa. Eso rabon da alhazai su suka je, ni'iman da ya yi musu, ni'iman lafiya da arziki da hurriyan da ya ba su, da hankali, suka samu kansu da kuɗi, domin ababen da ake buƙata na musulmi kamin ka je haji, duka Allah ya waffara musu. Ga kuɗi, ga hankali, ga iko, ba mahaukatai ba ne, ga kuma imani ko da musulunci. Shi yasa sun tafi. To mu mun yi asara cikin zamanmu? Wallahi ke ma za ki iya ki yi bauta nan, ki yi zikiri nan, ki ambaci sunan Allah nan, ki girmama Allah inda kike, har Allah ya baki ladan haji. Da yawa na yin haji amma suna gidajensu, suna garurukansu. Ba she mun je haji ba, domin abin da ake so da hajiya ko Alhaji, in kin gano she kina yi, to Allah zai baki ladan haji. Shi yasa farkon yau muna kwana 3, in farkon ya wuce ki, to kwana 2 jiya kuma ya wuce ki, to yau gashi muna tunasar da junanmu. Ki bar yawan ambata ya yi miki yawa. Farkon zikiri bayan kina wannan kabbara Allah nan, ki girmama Allah don ya baki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duba halittar mu, sa'an nan duba musuluncin da ya ba mu, duba kyan musulunci, yar uwata. Duba yanda ya baki umma da baba, duba yanda ya baki aure, duba yanda ya baki ya'ya, har ma kina nan kina zabe, ni ban son wan, wan nike so. He, yaran kuma ya kuma rayar da su, wasu ma suka kawo miki jikoki, wasu kuma ga su nan dai. Ni'iman nan, ni'iman gida ne ko ni'iman motoci ne? Yan uwaye na musulmai, ya kamata dole ne in dai an ce muna mu kabbara Allah, mu girmama Allah, dole ne mu yi. In ba don mutum mai mantuwa ba, ai ba shi an ce ka girmama Allah ba, ba shi an ce ka yaba Allah ba. Duba lafiyan gangan jikinka, duba wayonka, duba hankalinka, ya baka kana yin ababa da dama, dabba bai iya yi haka nan. Shi yasa wai mu girmama Allah, mu kabbara Allah, mu mazaunan gida. Sannan ga waɗanda Allah ya yi musu ni'ima na layya, domin mun da muke gida, mu aka wajabta, mu aka shar'anta mu yi layya ga masu iko. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana ba mu labari cewa kamar shi ya yi layya da kabshai, raguna guda biyu, raguna guda biyu masu girma, ga su da kyau, ga su da naman jiki, ga su da kafo, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana gaya mana, an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zabaha kabshayn saminayn azimayn amlahayn Akranain. Allahu akbar. Wai ya yanka rago karo mai karo, raguna masu karo karo, masu girma, masu nama, masu jiki. Wangan wa tafsifin da ake mana kenan. Kaki je kina neman rago gashi da yare yare, ko da ma addinin bai bar mana koma, ya wasafa mana irin rago ko shanu ko rakumi ko akuya wanda za mu yi layya da shi, an tun wasafa mana. Sai sa nan ana gaya mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wannan layya da wannan kabshayin karo guda biyu masu jiki da mai, masu girma, masu nama, masu kafo. Allah, wannan kuma aka cebe su. Shi yasa nan kamin ya yanka sai ya ce bismillah wallahu akbar Allahumma an Muhammad wa ali Muhammad. Haka annabi ya faɗi, saboda ƙarshe ga da shi da iyalan gidan shi. Sai ce wanga karon ga da nike yanka wanga, na fara da sunan Allah mai girma kuma Ubangiji na, wanga karo wurin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam da iyalansa. Sannan kuma ya ce bismillah Allahu akbar. Wani wuri suka ce ya ce bismillah wallahu akbar, yana kuma ƙarfafa da sunan Allah. Shi yasa yan waye na da mu muke gida mu yi ƙoƙari, kwanukan ga ba kwanukan da Allah ya fi so ya kai kwanukan ga na Zulhijjan ga, kamar da ya ce wala yalin ashirin ga, kwana 10 na watan Zulhijjan ga. Ana son aikin kirki ciki, ana son sada zumunci ciki. Kamin wannan ma karanta Kur'aninki yayi yawa. An ce ƙarshen watan Ramadan tana da fadla, ana diyauta bayi cikinsa. Amma wasu maluma sun kuma ce watan kwana Zulhijja ga kwana 10 shi kamar kusan ma ya fi kwanuka na Ramadan na ƙarshe. Shi yasa ga mai neman ladan haji, ai muna nan ga kullum muna samun ladan umra, domin idan kika yi sallan asuba, farillan asuba ki kika idar, she kike zaune kina ta zikiri, kina ta ambaton Allah, kina kiransa har rana ya fito kaɗan, lokacin shuruk, muna ce ma wannan lokaci lokacin waktu shuruk. She kika yi raka a biyu da niyya kina neman ladan umra. Muna samun umra ba mu je Maka ba. Raka biyun nan kare za ki samu ladan umra ya uwana. Amma gashi nan dai in garin Allah ya waye, ba ta lokutan mu muke yi zattutukan da bai da amfani. Kawai dai abin da kawai shagaltar da mu shine kasuwanci. Mutum na kasuwanci amma bai gane kamar ya iya wurin kasuwancin shi ma yayi ambaton Allah. Bai iya ya gano kamar ko wurin kasuwancin nan ya ina zikiri, kiya kina tasuba, kiya kina karanta Qur'ani, domin lokacin nan ba kasuwa mai saye bai zo ba, she ki ci gaba da zikiri. She dan yunwa in ya kan miki, ki aje ki ci, ki sha, ki dan huta. Amma ki tuna kamar ko ina kike ba hana miki ambaton Allah ba. Masu ganowa su ne malamai, masu ganowa su ne muminai masu saulara. Shi yasa yan uwaye na, mu zo mu zauna nan ba don a gan mu ba, ba don a ji mu ba, a shawakal, ba don a san mu kuma ba. Muna son mu fahimtar da junanmu ne me addinin musulunci ya shar'anta mana, me addinin musulunci ya nuna mana kamar ni da ke mu yi ta yi. Shi yasa ga kwanuka, ga fursa Allah ya kuma kawo mana. Wannan fursan nan mun bibbiya abin da ake so ciki, insha Allah mun samu kamin a nade littattafanmu ko faisinmu ya hau bisa na shekaran ga an yafe mana, don cikin ma an diyauta mu a ciki. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Sannan ita dabbobin nan kuma da ake nufi, in rakumi ne wa mai shekara 5, Allahu akbar, mai shekara 5 kuma tana da wasafa wanda ake nema ciki. Idan rago kuma ne mai shekara 2, mai shekara 2. Allah ya sa mu gane. Shi yasa nan mu gano da mafi yawa mu ba mu cika yin da akuyoyin ba, mu wanda muke yi shine shanu da rago. Shi yasa yan uwaye na, mu yi ƙoƙari ragunan kuma da mu saye su ba mara kafo ba, domin za ka je don saboda saukin shi ka ce za ka yi ka doki wannan kai layya. An gaya mana ragon da kafonta ta karye ba ta layya, ragon da kunninta guda ya fita bai layya, ragon da ko bundi ko shanu. Yasa ana son za ka ba Allah kyauta, Allahu akbar, ka ba Allah abin da ke da daraja, ka ba Allah abin da ke da don so da yawa mutum ananin kansa ne, selfishness kan shi ya ishe shi, yasa in zai ba wani abu ko sadaka, shi ya ɗauko abin da shi bai so ko abin da bai da kyau, wannan yake daga kuma zai ba wani. Ya kamata mu gano cewa kamar ba Allah abin da Allah da kanshi ma bai so, Allah da kanshi na da zaɓen shi bai son shi. Yasa ai mana bayani duka. Allah ka fahimtar da mu. Menene hikiman da aka ce muna mu yi layya? Shine ne shara Allah iyali zikri sai Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wai saboda me? Mu yi koko da babanmu, annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim. Ina ga mu duka muna labari cewa kaman kissa ya zo kaman ya yi mafarki kaman yana yankan dansa. Mafarkin annaba kuma an ce mana wai gaskiya ne. Kuma da ya falka shi ba dan sannan Isma'ilu labari kaman an ce ya yanka shi. Shi yaro kuma, Allahu akbar, nimal ab wa nimal walad, madalla da baba wanda Allah ya zaɓe shi, domin sun na zababbu ne, Allah ya zaɓe su kuma Allah ya sa mu danshin su. Dan nasa kuma shaidan kuma ya zama da mai albarka, da mai biyayya. Allah ka bar ɗiyanmu su zama na masu biyayya. Ce ya abat if al matumar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba, abin da kaga cikin kwanan kamar Allah na horaka kamar me ka yanka nin nan, aikata, da ikon Allah za ka same ni cikin masu ankuri, za ka same ni cikin masu haƙuri, zai yi hankuri da dokokin Ubangiji na. Allahu akbar. So da yawa baba ko umma, abin da kika shuka na alkhairi diyanki sun fidda shi. Allah ya bar na diyanki ma ya fi naki. Amma abin da kike shukawa na sharri, kudu Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, abin da ya gani kuma ya gaya ma ɗansa, amma shi yaro ce sama an wa ta'an, shi yaro ce na ji kuma na gani, na bi ka baba, ba zan saba maka ba, kuma ba zan saba ma lamarin Allah ba. Yaron ya gano Allah ke umurtan uban shi. Baba da kanshi ya gano kamar Allah ke jarabtan shi, domin dan da aka nemi shekaru ba samu ba, yau da za a samu wannan dan kuma a ce wai za a yanka shi. Allah ya gaskanta da mafalkin da shi ya gaskanta ma Allah, ya je kuma zai yanka shi, Allah kuma ya gaskanta niyyarsa da gaskiya ne zai yanka. Da Allah ke ce kar sadaqtar ru'ya. Allahu akbar. Allah ya gaskanta shi lokacin da zai yanka yaro. To amma na shega shi ɗin ya zo yana mai waswasi kamar da ake mana, ya zo yana mai waswasi, shin da guda gudan da ka samu kuma za ka yanka?
Shi aka yi ma Annabi Ibrahim wa'ayi ya doki duwatsu ya jefe shi. To wannan hikiman da ke cikin yankanmu, za mu yi kwaikwayo da Annabi Ibrahim ne alayhi salatu wassalam. Shi yasa in kina yankan ko za ki yankan, farko za ki girmama Allah, domin shari'ar musulunci ne. Musulunci ta shari'anta muna cewa mu yi yankan. Sannan na biyu, za ki yi kwaikwayo da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sai ya zamana kaman da niyyanki za ki saboda Allah ne, domin wannan yankan, wai jinin nan yana zubawa ne gaban Allah ne farko, sannan ya kai kasa. Kamar da aka ce Nana Aisha, duk sadaka da za ta yi duka, sai ta ɗauko tulari ta zuba ma sadakan ko ta zuba ma kuɗi, sannan ta ɗauki kuɗin ta ba. Aka tambaye ta me yasa take yin haka, wai don ta san kamar kuɗin kamin ya shiga hannun miskin ko mi hannun maraya ne ko wa ta nufi ta ba, gaban Allah, hannun Allah yake shiga, sa'an nan ya shiga hannun miskin. Shi yasa so da yawa ana kiranta Ummu Tiba, Nana Aisha ana kira uwan tulare. Shi yasa ki gano naman ya kamata in za ki yi layyan saboda Allah ne, don wasu suna zubda jini saboda turayensu. Ki khalafa su, ki bar niyyanki ya zaunu kamar saboda Allah zaki, saboda ki samu sakayyan da ke ciki. An ba mu labari kamar wannan yankan da za ki yi shi, kiyama an zo da su da gashinta da komin da ke cikin jikinta duka ya zama miki lada. Shi yasa nan muke buƙata kowa zai wannan layyan ya yi don Allah, kuma ya nemi abin layyan nan abin cika ido. Kowa ya ga naman layyan, ko ragon layya ne ko shanu ne, ba na alfa'ari ba, kamar da muke ganin wasu me shi na so sai ragon da ya fi wani ko shanun da ya fi wani, duka bai taso ba. Addini bai son fariya, addini bai son takama, ni na fi wance, ni ragona ya fi wani ko shanuna ya fi wani. Addini bai shar'anta, Allah ma baya son irin waɗannan abu. Takama da abin da Allah ya baka, ko kana so kai ma wani gwalo kamar ke ka fi shi ko ke ka samu, tun da Allah bai baka fa, ai da ke ma ka sa matsayi wannan da kake magwalo. Inda Allah bai baki ba fa, inda Allah bai sa ki cikin masu layya ba fa, ko masu zuwa haji fa. Balle yan waye na mata, idan mutum ya samu wani matsayi yana so ya ce kamar ya fi ɗan uwan shi, kuma aikin nan ma da kake ma ba zo an ce maka an karɓa ba, ba karɓi ba tukun, ba gaya maka ko an karɓi ko ba karɓa ba. Kamar na ga mu kullum aikin mu tsakani baina arraja wal khawf. Ya kamata ayyukan mu duka muna ƙauna ne, muna burin Allah ya karɓa mana, muna burin Allah ya karɓi muna, ya saka mana dimbin lada. Sa'an nan kuma muna tsoron dai ba karɓa ba fa, yanzu muna cikin dufu dukanmu, to ina takama nan? Mu duka muna cikin dufu, ina takama? Ni na samu, ni na iya, bata iya ba, ni na fita, bata samu ba. Kuma Allah ke bayarwa, Allah ne ya baki, bai baki domin ki yi ma wani alfahari da shi ba. Yasa nan a zaman da muke yin nan, tunasarwa muke ma junanmu ne. Idan muka kasa kunnu muka ji, kunnuwanmu muka ji, sai mu samu tsira wurin Ubangiji madaukakin sarki. Jama'a, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya fe mana a cikin niyoyinmu. Allah yana son liwajihillah, komin da za mu yi duka mun yi shi liwajihillah, da wannan za mu samu sakayya, ba buri ciki, ba takama ciki, ba fariya ciki. Kuma hikiman na biyu shine domin mu samu mu yalwata ma talakawa. Ya samu kun lura, kowane shekara kaga ana fitowa da shanaye nisa nisa kuɗi don a sayi nama, ana aiko da kuɗi Mashiru abin ga kungiyoyi daban-daban su je su sai naman ko su sai ragunan ko su sai shanaye domin talakawa su ma su yi munna da wannan munasabar ranar sallah. Yan uwaye na, shi nan nake kiran al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu gano me ake nufi da mu. Ki gode ma Allah niman da Allah ya miki, niman da Allah ya miki, kyautan da ya baki, domin ke da kanki abin da Allah ya baki, in an ce ki ba kanki, ba ke ki ba kanki. Shi yasa wa in ta'udu ni'matallahi la tusuwa. Idan da ki neme ki ce da ki count nimomin da Allah ya yi mana, ba za mu yi ba. Ga lafiya, ga idanu muna gani, ga kunnuwa muna ji, ga anci muna shaka, ga baki muna faɗi. Shi yasa in dai kina da wadata da yawa, in kina da wadata, Allah ya ba su arziki, kamar da lasu na fari, mutum Allah ya ba shi amma bai zuwa haji, ya sauro na ta ji da business shi, yana ji da business shi. Kamar da jiya muke jin labari Sa'ad jiddan, labarin na muksif jiddan, samari ne ya je can ya komo, ya yi niyya za shi haji, amma ga shi hajin ma bai saya ba tukun ya rasu. Shi yasa muka ce baka san lokacin da mutuwa zai ɗauke ka ba, baka san lokacin da Allah zai kira ka ba. Ka yi gaggawa in dai wadatan nan na nan. Haka kuma mai layya, kaka ce ni sabon shekara zan yi ko she na ga dama, har dai kuɗi na nan Allah ya baka, Allah ya baki, Allah ya baka. Don balle mu mata so da yawa she muna itimadi kan mazaje, kan mazajen mu kade, muna ga kamar su suka yi layya shi kenan, ba damuwa. In dai wadatan ma na nan, ke ma yi, ko da ya yanka shanu kina cikin kare, ke ma ki, domin naman nan ya yalwata ya kai ga mara shi, bi ma'ana talakawa. Ya yi, ke ma ki yi, zai wadata ne, domin har yau ko an rarraba nan an samu wani na talaka bai samu naman ma ya ci ba, shekara ya yi amma bai samu ya ci. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwan shi da wanda Allah ya ba shi kuɗi, yana da iko ya yi layyan sai bai yi ba, wai kar ya kusanta da shi, fala yukarribanna, kar ya zo kusa da shi. Kina da iko, kana da iko, to ya kamata ka fi da hakkin wannan jini, domin babban lada da ka samu, daraja da ka samu, kuma kiyama Allah ya bar dukkan su zo maka kiyama ya zama ka ladan shigan ka gidan aljanna. Jama'a, Allah Ubangiji ya katarshe mu, ya yafe muna. Zan doki wannan fursa yi ma shi bawan Allah ganda ya rasu, domin da niyan za shi haji, amma ba fara aikin haji ba tukun, an dai tafi ba aikin haji bai saya ba tukun, yau samin bai kai ba, amma gashi Allah ya karɓi ransa. Allah ya ji kanshi, kuma Allah ramishe shi, iyalan gidan shi Allah ya ba su haƙuri, Ubangijinmu Allah ya ba su hankuri, kuma Allah ya fi mai shi wanga bawan Allah ganda ya je amma da niyya. Ai wancan mako na faɗi kamar niyyar haji ana sharati, kamar in dai wani abu ya same ka baka je ka yi aikin haji ba, ya zama na kamar inda ka sayan nan wurin hajin ka kenan. Na faɗi na ce ka yi sharati fa mahilli haisu habasani, cikin da kake sharatin haji ka faɗi wannan. Da in dai da ya yi sharati to da Alhaji ne, ko da bai yi aikin haji ba, mutuwan shi daga wurin a cikin ƙasar Makka, da an bashi inda mutuwan ya same shi ne ya zama Alhaji wurin. Yasa jama'a muna kira bayin Allah, kamar watan ga ba watan kwana ba ne, kuma ba watan zaman banza ba ne, ba watan firan banza ba ne, wata ne da ake son mu mu dunga zikiri. Har wasu malamai sun kakasa muna yadda ma mutum zai karanta Kur'ani kamin a ce ranar taran ma ya kare, ya sauran sallah a ci sallah. Sun kasa mana ka karanta Kur'ani abin juzi 30 ne, ka raki kowane rana juzi 3, juzi 3, kamin a ce ran sallah ka kare.
Ka sauke Kur'ani, amma yau ina shagalanmu bai ba mu dama mu karanta. To in baki iya kin kare ba, amma kaki dai zauna ke baki karanta Kur'ani, ke baki neman karuwa, ke baki zikiri, ko ina kike kin iya ki zikiri, face kara, face hammam da wurin da yake akwai kazanta. Wurin kalan ba baki anya ki me ki zikiri, ki kira sunan Allah ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ki mai da kwanukan ga kwanukan zikiri. Kuma aka ce mana kwanukan ga kuma za ki doki niyyar azumi tun ranar ɗayan har ranar 9, amma baki iya ba, to ranar Arafan yawmin tasa a kenan ga mamu masu gida, ba alazai ba. Alazai su azumi ranar Arfa ba nasu ba ne, su ranar Arfa nasu ne addu'a kawai da roko, suna ta kiran Allah, su yi ma Allah kirari, su yi ta ma Allah kirari. Kuma abin da Allah ya fi so wannan rana shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A ranar Arafan kenan ga su alazai, abin da Allah ya fi so kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari kamar abin da Allah ya fi so kenan ranar Arafa, ya zama na kina kare ta Allah shi kaɗai, kina kare ta Allah shi kaɗai, kina ce komi duka annun shi, rayuwanki annun shi ne, lafiyanki annun shi ne, mutuwanki hannun shi ne, komai da komai, samunki da rashin duka hannun shi ne. Shi yasa maganin da aka fi so ma wanda ke Arafa ranar Arafa ya dinga faɗi kenan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. To mu kuma nan mu ma mu dinga faɗi, ba hana mu faɗi ba. Kina ki nemi gafara, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ki kara ki ce subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Ki aje subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Sannan ki doko la haula wala quwwata illa billah. Ya zamana kenan kamin dai garin Allah ya waye miki zuwa marance, ki zikirin da ya dace, ki ambaci Allah ki mai yawa, ki zama cikin zakirin Allah kasira wa zakirat. Allah shi ya samji Allah ce Abdullahi me ya shi shirya miki gidan aljanna wanda koramai ke gudu a karkashinta. Ya uwata, jama'a, Allah Ubangiji ya ba mu ƙarfi namu ne, ki ta roƙon Allah ya baki ƙarfin yi, ya baki ƙarfin sayuwan dare, ya baki ƙarfin yin walaha, domin dukan ga duka ina cikin ambaton Allah. Kaki bar ranan ki ya fito har ya je ya faɗi, ke kin shagala da abin duniya, kin shagala. Kuma hikiman da ke cikin muna takbiratin nan, kaki zama bawan wani. Ke in shugabanki ne, in babbanki ne, bautan da kike mai, ke yakininki da shi, ba ki doki lamarin ki kin sa hannun Allah ba, to kabbara da kike duka banza ne. Bi ma'ana ke da wani manufa daban, ke kina da wanda kika ajiye fiyayye, son ki da ibada bisa kan mai shi yafi na Allah, to kabaran ki ma banza ne. Yasa muna roƙon Jalla wala ya ba mu ƙarfi mu zama bayin Allah, kan mu zama bayin mutane, kan mu zama bayin mutane, kan mu zama bayin kuɗi, kan mu zama bayin ayyuka. Mutum kaga aikin shi shine Allah shi, ya mai da aikin shi shine Allah, bai da daman Allah. Yan waye na musulmai, ko ina za ka yi ka ambaci Allah, kuma ku bar mu san Allah. Inda yau ga kafurai da dama suna musulunta, suna shigo don sun gan kyau musulunci. She ga kinan ke an haife ki, ke kin tashi cikin musulmai, ashe ya kamata ki kokarta kuma ki nemi ki gane me ake so da ke game da batun musulunci ki. Allah ya sa mu gane, kuma Allah Ubangiji ya katarshe mu, ya yafe mana, ya bar mu gano menene Allah yake so da mu game da bautar. Occasion ne, fursa ne an baki, wannan fursa zai wuce ki. Yau ki ji wani ya mutu, gobe ki ji wance ba lafiya, amma ke ga ki nan, to dai da ke kike da lafiya ne, me ya kamata ki yi?
Yi ƙoƙari har Ubangijinki ya yarda da ki. Don innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Haka Allah ke gaya mana, wai waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma aikata aikin kirki. Bayan ki ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, sannan kika ɗauki aikin kirki shine naki, gyara tsakanin mutane biyu, kalmatu tayyiba, magana masu kyau kina faɗi ma wasu, fada ya shiga tsakanin mutane biyu kina gyarawa, kina musu nasiha. To haka ake so da mu a cikin zaman bayan imaninmu da Allah, mu zama masu gyara, kan mu zama masu bata, kan mu zama masu bata, kan mu zama masu gulma, kan mu zama masu shigan shigula maganar da bai gano mu ba. Ka ga mutum shi ka ga ya sa kanshi ciki. Kaga mutum kamar da aka wuce hajin ga za a je wasu, Allah ya shiryar da mu da su duka, za a je a zauna ya ta fira, ana doko firan gida kuma ba za su shagala kan ibadan da ya kai su ba. Wato suka samu dakuna, suka samu ruwa na sha, suka samu duka inda za su wala. To yanzu firansu duka shi ka ga an ce ne, an ce ne. Allah ya cire mu da su duka ciki. Ubangijinmu Allah ya cire mu da su duka. In ji Allah na magana cikin wani aya, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Duban da Allah ya yaba wasu mutane, saka ciki, sa kanki ciki. Wa allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'uda, kaga masu ambaton Allah a saye, a zaune, wa ala junubi, kuma akan sansa su kin yama kina kwance kuma kina ambaton Allah, ko kina jin wazuzzuka, ko kina karanta littafi, ko kina karanta wasu ababen da zai, ko Qur'ani zai miki amfani. Duban da Allah ya ba, yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Suna kuma tunawa ana nan mai shi ya zauna sai ya duba sarautar sama, halittar sama, yadda Allah ya aje sama ba da fila muna gani, ba da fila muna gani. Sannan ya shimfida muna kasa, ga gidajen mu kai, mu kwanta kai, muna kwance, hankali mu kwance, kuma duka dabarar Ubangijinmu ne, dabarar Ubangijinmu ne. Kasan ga da tudunai ke riƙe da shi, in ba don tudunnai ba da ya za mu aje gidanmu kai, yaya ma lorukanmu zai zama kai? Shi yasa allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, suna tuna cikin halittar sama, duban da Allah ya aje sama, duban da ya aje tudunnai a bisa kan kasa, duban da ya aje itacuna, duban rafuka, suna tunani, suna duban sarautar Allah ciki. Suka ce rabbana, Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batila, baka halci waɗanga ababa banza ba. Ya sama ne zama banza, ya kasa kuma ne zama banza? Yan uwata, yan wayena musulmai, dukan ga duka saboda mu amfaninmu ne, saboda mu mu yi amfani da su. Allah ba kwai so mu mu zamo na Allah. Ya alci dukan ga duka domin ibadu mu su yi ma mu ibada. Saboda sai da muke amfani da rana, muke amfani da wata, muke fa amfani da ruwan da ke fitowa daga sama ya sauko muna. Gashi nan yau cikin ikon Allah, tun da safe ruwan kenan ya buɗe muna sama. Ga masu bukatu, ku daga hannu ku kuka roki Allah zai karɓa mu. Ku daga hannu. Kina da Allah da ke da sama, ashe ke ba ki da wahala. Kina da Allah da ya shimfida miki kasa, ga sansan kasan nan duka komi ya aje miki komi. A cikin rafi ga kifi ga komai, har ma kina zaɓen wanda kike so da wanda baki so. Ga itacuna kuma kina zaɓen ina son wan ban son wan. Yarwa ta to ke me za ki yi ma Allah? Allah ya yi wanga duka ne domin ke. Eso ke kuma ki zamo nashi shi kade, nashi shi kade. Kaki gama Allah da wani. Sai sa masu bautan turun nan cikin wahala, hasararru kenan. Masu bautan mai zobe, masu bautan laya, asararru kenan. Me yasa za mu yi tarayya da Ubangiji?
Me yasa za a gama Allah da wani kan ba Allah da wani suka alce ki ba, ko suka alce ka ba, ba Allah da wani suka yi abin da kake amfani da shi a gidan duniya? Isa ya kamata bawa ko bauya ki san kamar malaki gairullah, malaki gairullah, wala ilaha illa anta, wala ilaha gairuk. Ba ki da wani face shi Allah madaukakin sarki, wanda ya baki nufashi, wanda ya baki rayuwa, wanda gobe zai zo ya karbi hannunki. Shi sa jama'a, ku bar mu gano cewa lamarin da ake kiran mu kai don mu kara mu gode ma Allah. Allah ya aje miki wani shari'a ko ya shar'anta miki domin ki san shi, ki gode mishi. Yasa in za ki yi shi kina munna, kake kukan kuɗi, kaka yi kukan kuɗi, kuma kaka yi don a sani, kaka yi don a ganka, kaka yi don a ji ka, kaka yi don riya. Duk masu yin waɗannan duka ba ana tattara musu ayyukansu ne, ba su da lada. Allah ka fidda mu duka ciki, ka fidda riya cikin ayyukanmu. Sallah, azumi, muna yi ma Allah ne ba don wani ba ne. Kamar da za ki yi sallah domin Allah, to aka ake son komin da za ka yi, ka yi domin Allah. Allah Ubangiji ya katarshe mu alazanmu. Dan doki lokacin nan kuma yi ma alazai addu'a har wa yau ba tashi gane an kare ba, ko yau ne ko gobe da su kare ne ba mu gano ba. Allah ya ba su hanyar wucewa sun da suka saura, Allah ya tafiyar da su lafiya, kuma Allah ya taimake su da aikin haji. Allah ya raba gangan jikinsu da zazzabi, Allah ya raba jikinsu da gajiya, kuma Allah ya sa hajjinsu ya zama mabrur, mabrur. Allah ya karba musu. Mu man da muke nan don zikirinmu da muke, Allah ya karba mana. Shi yasa yan uwa ta kake wasa, yi kokari zikiri, zikiri, sallah, karanta Qur'ani, kaki bar lokacin gade ya wuce ki, saboda ki samu dimbin ladan da Allah ke so. Shi yasa alazanmu duka muna musu fatan alkhairi. Mu ko mazaunin gida, Allah ya aje mu fa, in ya so kuma mu ma mu je sabon shekara, she kuma ya tafi da wasu. Allah ya katarshe duka waɗanda ba su yi haji ba, Allah ya ba su daman yin haji. Waɗanda kuma suka kai iyayensu, Allah ya saka musu dimbin lada. Waɗanda suka kai kansu kuma, Allah Ubangiji mai musu da arzikinsu. Allah ya ba su ladan haji, ya kuma kakkare musu laifuffukansu. Mu man da muke gida, mu ma Allah ya kakkare muna laifuffuka. Mu da su duka guda ne, sai dai mu hau file mun je ba. Amma aikin da suke za mu yi mu nan, mu ma mu ta zikiri, mu ta ambato, mu sada yanda tsakaninmu alkhairi. Ya so Allah ya saka ma mu duka. Na doki fursa na kuma yi ma masu wanga tasha, Allah ya ba su lada, suna kokari har TV kuma ya zo, Allah ya ba su anya, Allah ya ba su. Malam Yusuf, sannan kokari, Allah ya taimake ka, Allah ya kiyaye ka da kai da iyalanka. Kai ne kullum kake tarban mu wanga cikin tashan ga studio ga, ka tarbe mu, mu zauna mu yi magana. Muna maka fatan alkhairi, Allah ya kiyaye ka, Allah ya sa ka fi haka nan. Su kuma masu tashan kuma, Malam Khalid, ina musu addu'a da shi da kannin shi da iyayensu. Allah Ubangiji ya gyara musu lamarin kansu, ya sa albarka cikin wanga tasha. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Inda na yi kuskure wurina ne, inda kuma na ajiye shi kuma yadda ya kamata kuma wurin Ubangiji na ne. Allah muke roƙo ya kara muna. Rabbi zidna ilman, Rabbi zidna ilman, Rabbi zidna ilman. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.